Masu aikin ceto a Venezuela na ci gaba da fafutukar gano masu sauran numfashi a ƙarƙashin ɓaraguzai bayan tagwayen girgizar ƙasa da suka haifar da asarar ɗimbin rayuka da kuma ɓarna sosai a Caracas, babban birnin ƙasar da kewaye. Girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 7.2 da kuma 7.5 a ma'auninta ita ce mafi ƙarfi da ta afkawa ƙasar da ke kudancin Amurka cikin fiye da ƙarni ɗaya. Shugabar riƙon ƙwarya ta ƙasar Delcy Rodriguez ta ayyana dokar ta ɓaci bayan aukuwar girgizar ƙasar ranar Laraba. Tuni Amurka da China da Tarayyar Turai suka yi alƙawarin taimakawa ƙasar da ta faɗa cikin wannan bala'i. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yi alƙawarin taimakon gaggawa, yayin da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya sanar da tura tawagar ma'aikatan ceton ƙasar 85 zuwa Venezuela nan take, waɗanda suka ƙware a ayyukan ceto. Ita ma Iran ta yi tayin taimakawa Venezuela, inda mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Ismail Baghaei ya isar da taziyar ƙasar ga al'ummar Venezuela. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da shirin ɗaukar matakin gaggawa wajen kawo ɗauki. Kusan mutum 200 suka mutu kawo yanzu, yayin da aƙalla 1,000 suka jikkata. Gine-gine sun ruguje, mazauna yankin kuma sun ƙwararo kan tituna domin tsira da rayukansu, yayin da tagwayen girgizar ƙasar suka auku. Masu aikin ceto na fafutukar nemo waɗanda suka tsira da rayukansu da ka iya kasancewa a makale ƙarƙashin ɓaraguzan gine-gine. Ana kuma fargabar adadin waɗanda suka mutu na iya ƙaruwa.